على سيدنا محمد المبعوث رحمة للعالمين وعلى تابعين. اللهم إنا نسألك الخير كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم، ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. To, muna magana, mun fara magana a cikin littafin Muwatta'ul Imam Malik, Allah ya ƙara masa yarda, a cikin Kitabul Aqdiya. Muna babi na 37 a ciki, babul qada'i fil umra. Mun yi magana gwargwado akan umra da abin da yake nufi. Wato, kamar yadda muka sani, abubuwa ne suna nan da yawa. A umra, sukna, ariya, itraq, minha da sauransu. Dukansu suna da dangantaka da juna. Wato shine a mallaka ma mutum manfa'a, amma rakba ta ci gaba da zama ta mai kaya, ta wanda ya mallaka ɗin. Ka ba mutum daman amfani da kaya, amma ainihin mallakan abin na hannunka. Sawa'un amfanin na ɗan lokaci, kamar ba da dabba a amfani da ita na ɗan lokaci, aro, ko irin bayarwa domin ta samar ma mutum da nono misali, shine minha, ko bayarwa domin fahal ya haifar masa da matan dabbobinsa, shine itraq, ko ba da aro mutlaƙan shine ariya. Wato dai duk wani abu da zaka ba mutum, ka ba shi ya amfani da wannan abin. Idan gida ne misali, idan matsayin rayuwansa ne umra, ko kuwa ka ba shi ya zauna na ɗan lokaci sukna, ko a'a ka ba shi a rukba ne, idan ka riga rasuwa shi ya riƙe, in ya riga rasuwa abin ya dawo maka, wanda muka ce malamai suna ganin akwai garari a cikinsa. To, kowanne daga cikin waɗannan dai a nau'o'i ne na mallakawa mutum a manfa'a, tamlikul manfa'a ma'astibqa'ir raqaba. Malaman Malikiya sun saba da da yawa daga cikin malamai a cikin mas'alan umra, wanda suke ganin cewa in mutum ya bada abu, idan rayuwan wanda aka ba ya ƙare, zai dawo zuwa ga wanda ya bayar. Ga hadisi na Jabir ibn Abdullahi al-Ansari a farko, to wanda muka karanta a baya. To amma wannan hadisin malaman Malikiya suna masa kallo saɓanin yadda sauran malamai suke masa kallo. Wasu daga cikinsu suna ganin hadisi ne mansuhi, to amma babu dalilin naskhinsa, musamman kamar yadda muka sani a kullum aljam'u muqaddamun ala at-tarjih. To ma imkaniyatil jam'i ba dalilin junuhi zuwa ga tarjihi. A hadisin mun karanta shi a baya, ayyuma rajulin u'mira umra lahu wa li'aqibihi fa innaha lillazi yu'taha la tarji'u ila allazi a'taha abada li'annahu a'ta ata'an waqa'at alayhi al-mawarith. To amma anan malaman Malikiya suka ce abin da ya sa umran ba za ta dawo zuwa ga wanda ya bayar ba, saboda ya ce laka wali aqibika. To tunda ya ce laka wali aqibika, matukan da ragowan aqibu, matukan da ragowan zuri'an wanda aka ba, to za su ci gaba da amfana da ita. Saboda kaga zuri'a matukan bata yanke ba, to amfanan zuri'an wannan mutumin ba za ta yanke ba. So ba wai abi da iyaka bane umran. Abin da yasa bai da iyaka saboda kasancewan zuri'an za su ci gaba da samuwa, shi kuma za su ci gaba da amfana da abin. Amma da zai faru zuri'an su yanke, an ce laka wali aqibika sai ya zama bai haihu ba, ko an ce laka wali aqibika sai ya zama ƴaƴansa, ya haifi ƴaƴa amma ƴaƴan ba su hayayyafa ba, kaga zuri'ansa ta yanke daga nan. To in dai haka ya faru, to umran za ta dawo, kayan za su dawo wajen Wanda ya bayar ko wajen wanda suke da gadonsa. Wannan shine fahimtar malaman Malikiya ga wannan hadisin. Wallahu a'lam. وحدثني عن مالك عن يحيى بن سعيد عن عبد الرحمن بن القاسم أنه سمع مكحولا الدمشقية يسأل القاسم بن محمد عن الأمرة وما يقول الناس فيها. فقال القاسم بن محمد: ما أدركت الناس إلا وهم على شروطهم في أموالهم وفيما أعطوا. Wato wannan hadisin ganin da isnadinsa daga Alqasim ibn Muhammad, daga Abdurrahman ibn Alqasim. Mun san dai wane ne Abdurrahman. Ya ji Makhul na tambayan mahaifinsa Alqasim ibn Muhammad, a jikan Sayyidina Abubakar sananne, akan umra, ma yaqulu nasu fiha, me malamai suke cewa akan shi. Faqala Alqasim ibn Muhammad, sai Alqasim yake cewa: ma adraktu nasa illa wahum ala shurutihim fi amwalihim wa fi ma utu. Yace ban sami mutane ba sai suna kan sharaɗin su, domin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce almuslimuna ala shurutihim, a musulmai suna kan sharaɗin su, matukan sharaɗin nan bai halatta haram ko ya haramta halal ba. To saboda haka, to kuma balle ma ka san dama mu'amala ne wannan, so aqd ne shi kuma aqd. A ga nan Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa mana a farkon Suratul Ma'ida: ya ayyuhal ladina amanu awfu bil uqud. Saboda haka mutane suna kan sharaɗin su a cikin uqud. Duk abin da aka gina sharaɗi a cikin aqd da shi, to ya zama sashi na wannan aqd ɗin, a cika shi. Yace to mutane suna kan sharuɗansu a cikin dukiyansu, wa fi ma u'tu, da kuma cikin abin da aka ba su, cikin nasu dukiyan idan su suka bayar da shi, da kuma cikin su abin da aka ba su. Watan dai duk sharaɗin da suka yi, to wannan sharaɗin matukan bai halatta haram ko ya haramta halal ba, za a girmama wannan sharaɗin, za a lura da shi. Saboda haka idan mutum ya ce ya ba da abu a matsayin umra, to abin ma'ana kenan wannan fahimtar Imamu Malik kenan aka dawo kan shi, ko fahimtar malaman Malikiya kenan. Imam Malik ya kaddamar da hadisin Jabir, amma sai ya kawo wasu hadisai mauqufai domin koko a matsayin sharhi ga koko wasu maganganun magabata, a matsayin sharhi na wannan maganar na Aljabir ibn Abdullah, cewa ba fa ana nufin cewa ba za ta taɓa dawowa ba ne, ana nufin ba za ta taɓa dawowa ba ne idan akib ɗin ba su yanke ba. Kamar yadda muka ce, idan akib suka yanke, to nan malamai sun yi saɓani, wasu suka tafi akan cewa, waɗanda ba fahimtar malaman Malikiya suke kai ba, suka tafi akan cewa to za a mayar baitul mal kenan, ya zama na musulmi. Su kuma malaman Malikiya suka tafi akan a'a, nan zai dawo zuwa ga mutum ko zuwa ga magadansa. Qala Yahya: sami'tu Malikan yaqul: wa ala dhalika al-amru indana anna al-umra tarji'u ila alladhi a'maraha idza lam yaqul hiya laka wa li'aqibika. Yahya ya ce, na ji Imamu Malik yana cewa, wannan lamarin haka yake a wajenmu, cewa umra idan aka yi, to za ta dawo wajen wanda ya bayar da ita. Idan mutum ya bayar da umra, za ta dawo zuwa gare shi, matukan bai ce na baka kai da zuri'anka ba. Idan ya ce na baka kai da zuri'anka, ko ga nan ku zauna kai da zuri'anka, to kaga babu ranar dawowa gare shi. Amma abin da yasa babu ranar dawowa gare shi, saboda shine waqa'at fihi al-mawarith. Wato waqa'at fihi al-mawarith ba yana nufin cewan magada sun gada sun rarraba ba, wato za a ya magada sun shiga ciki. Tunda magada sun shiga ciki, to za su ci gaba da shiga ciki, don haka zai zama babu ranan da zai yanke. Wannan fahimtar malaman Malikiya kenan. Wasu kuma suna ganin an ce hiya laka wali aqibika ko hiya laka, kenan ya tashi a mallakan mutum. Idan har ya rasu, a magadansa za su mallaka. In dai an ambaci wali aqibika, kenan ya zama kyauta, ya tashi a umra.
Wa haddathani an Malikin an Nafi anna Abdullah ibn Umar waritha min Hafsata binti Umar daraha. Qala wa kanat Hafsatu qad askanat binta Zaid ibn al-Khattab ma ashat, falamma tuwfiyat bintu Zaid qabada Abdullah ibn Umar al-maskana wa ra'a annahu lahu. To kaga wannan yana fassara fahimta, yana ƙara tabbatar da fahimtar malaman Malikiya a cikin wannan matsala, cewa Sayyidina Abdullahi ibn Umar, Allah ya ƙara masa yarda, ya karɓi wani gida da Sayyidatuna Hafsa, Allah ya ƙara mata yarda, ta ba 'yar baffanta, ta ba 'yar baffanta ta zauna matuƙan tana raye, shine umra ɗin, ta zauna tsawon rayuwanta. To bayan wannan 'yar baffan ta rasu, sai Sayyidina Abdullahi ibn Umar ya karɓi gidan, ya ga cewan shi ya fi cancanta da mallakan gidan saboda shi ne magajin Sayyidatuna Hafsa bintu Umar, Allah ya ƙara mata yarda, dan haka uwar mu'minai. Saboda haka sai ya karɓi gidan, yana ganin cewan gidansa ne tunda shi yana gadon Sayyidatuna Hafsa, kuma wacce aka ba an bata da sharaɗin matukan tana raye ne, kuma yanzu ta rasu, saboda gida ya koma gare shi. Allah ya ƙara masa yarda. Wannan dai kamar yadda muka ce matsala kenan a cikin umra. Wannan mun yi bayani gwargwado akan muhimmancinsa, musamman a irin mujtama'at ɗinmu. Babul qada'i fil luqta ko fil luqata. Wannan babin yana magana akan tsuntuwa. Tsuntuwa. Tsuntuwa kamar yadda muka sani shine mutum, malamai suna bambanta, wasu suna bambanta addawal ko addal ko addalatu da alluqatatu. Addalatu shine abin da da kansa ya ɓace aka same shi, kamar dabba kenan, ya ɓace da kanshi sai ka same shi, wannan hukuncinsa daban. Da alluqatatu abin da yake ganin shi aka yi a ƙasa aka ɗauka, ko ya faɗi ne, ko ya wani ya yi missing ɗinsa, na wani ne. A baya akwai saɓani, amma saɓanin yana da alaƙa ne kai tsaye da nagartan al'umma a zamani. Misali, Sayyidina Abdullahi ibn Umar yana karhanta ɗaukan tsuntuwa. A ganinsa ba dalilin da in ka ga abu ya faɗi na wani za ka ɗauka, ko da dan kai ta'arifi, ka bar shi har mai shi ya biyo hanya ya gani ya ɗauki abinsa. Kaga wannan nagarta ce ta zamaninsu ta haifar da aka sami wannan saɓanin. Shi yasa za mu gani ma akan dawalul ibli ko da kuma yanda Sayyidina Uthman ya ga zamani ya canza, ya wato wannan yana nuna mana cewa zamani yana da tasiri cikin hukunci. Wannan muhimmin mas'ala ne, muhimmin mas'ala ne. Wato canzawan zamani yana tasiri cikin canzawan hukunci. Tuhdathu linnasi aqdiya biqadri ma ahdathu ko? Dan haka malamai sai suka ce to shikenan, tsuntuwan bari a kasa shi kashi uku. Akwai abin da in ka gani dole ka ɗauka dan kai ta'arifi, ba dole ka ɗauka dan ka amfana da shi ba, dole ka ɗauka don ka nemi mai shi, kai cigiya ka ba mai shi. Shine abin da yake da kima kuma kake ganin cewa in ka tsallake wani zai ɗauka ya ɓoye, kake da kyakkyawan zaton idan ka tsallake wani zai ɗauka kuma shikenan abin ya ɓata. Akwai abin da in ka gani ya kyautu ka ɗauka, shine abin da yake yana da ƙima kuma kana da kyakkyawan zaton cewan za ka iya neman mai shi ka bashi, amma baka da tabbas ɗin cewan in wani ya zo bayan ka zai ɗauka ya nema ko ba zai nema ba. To a nan tunda da wannan niyyar ne Ya kyautu ka ɗauka ka nemi mai shi. Akwai abin da ɗaukan makruhi ne, shine idan ya zama wajen da kake kana kyakkyawan zaton cewan a mai shi zai iya ɗauka, ya zai iya dawowa ya ga abinsa, ko kuma a'a, kai ɗin ka ɗauka ba domin kai ta'arifi ba ne, ka ɗauka ne domin kai kanka ka je kai amfani da shi. Mun sani a asali a haram ba a ɗaukan tsintuwa, sai dan wato yanayin zamani malamai suka yi fatawoyi a game da wannan. Amma shi tsintuwan kuma gaba ɗayan shi ma fa ana maganan abu mai ƙima ne, luqtatun zatu sharaf, wato abin da yake da kima, ba ana maganan abu wanda yake bai da wani kima ba. Shi yasa malamai sun rarraba, suka ce wato akwai abin da yake ya kai aƙalla dinari 1 zuwa sama. Amma shi ma ka san wannan ya danganta da waje ne. A wani waje abin da ake kira mai kima ba dole shine a wani waje ba. So malaman da suka yi wannan ijtihadin sun lura da zamanin su. A zamanin su abu mai kima shine abin da bai gaza dinari guda ba. Misali, dinari guda shine kamar nawa a naira yanzu? Ina ganin zai kai wajen 500,000 ko ya fi, wuraren 500,000. Kuɗi ya lalace. A dinarin nan ‘yan shekaru kaɗan bai kai 100,000 ba, amma dai lallai yanzu dinari ɗaya zai kai 500,000. To sai suke cewa shine abu mai kima dan an gani. Amma kaga yanzu a zamaninmu ko 10,000 ma ai mu a wajenmu ai kuɗi ne mai kima, ko wanda yake idan mutum ya bar shi a wajen wasu babban kuɗi ne za su ɗauka. To sai suka ɗauki abin daga dinari 1 zuwa sama, ko kuma daga dirhami zuwa dinari. To shi ma kaga sai suka ɗauke shi a matsayin, wasu kuma su ce a'a, daga kamar dirhami 4 haka zuwa dinari 1. To sai kuma abin da yake ƙasa da dirhami 1, wannan bai da wani kima, in ka ɗauka kai amfani da shi ma ba laifi ba ne, sai dai kawai in mai shi ya zo ba sai kai tarifi ba, ba sai ka yi cigiya ba. Ka ga ₦500 ka ɗauka, to ina za a ce kai dinga cigiyan ₦500, mai ₦500 a Abuja fa, dan a wani gari kuma ₦500 ɗin ita ma kuɗi ce mai yawa. Shukran jazila. Shukran. To saboda haka kamar ina? Saboda su arzikinsu a shanu ne ba a kuɗi ba. Ba saba da kuɗi cash ba, sun fi sabawa da kayan kuɗi. To saboda haka wato dai ya danganta da a gari me ake kira kuɗi. Don abin da yake ba wani mai kima ba, babu laifi, kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam rana ya ga dabino ko yake cewa da ba din kada wannan dabino ya zama na sadaka bane da ya ɗauka ya ci. Kaga anan ya nuna cewa abin da ba mai kima ba za ka yi amfani shi, amma har shi ma inda mai shi zai zo ya claiming yana son abinsa, za ka mayar masa. To a taƙaice dai wannan shine. Ko da yake dai akwai maganganu da a ƙarƙashin lokata, amma dai muna karatu insha Allah za su riƙa zuwa, a kila muna tattauna ko kuma kila tambayoyi za su bijiro da su. Haddathani Yahya an Malik an Rabi'a ibn Abdurrahman an Yazid مولى المنبعث عن زيد بن خالد الجهني أنه قال: جاء رجل إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم فسأله عن اللقطة فقال: اعرف عفاصها ووكاءها ثم عرفها سنة، فإن جاء صاحبها وإلا فشأنك بها. قال: فضالة الغنم يا رسول الله؟ قال: هي لك أو لأخيك أو للذئب. قال: فضالة الإبل؟ قال: ما لك ولها، معها سقاؤها وحذاؤها، ترد الماء وتأكل الشجر حتى يلقاها ربها. Wannan mutumin ya tsananta cikin tambaya har Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama ya wato Kamar a ce an ya kai ga yanayi na canzawa, don me wannan zai ta irin waɗannan tambayoyin? Ba a son tanattu'i cikin tambaya, watan tsanantawa cikin tambaya. La tasalu an ashiya'a in tubda lakum tasu'ukum wa sakata an ashiya'a rahmatan bikum ko ghaira nisyan. Saboda haka ba a son tsanantawa cikin tambayoyi. Hadisin ga nan daga Zaid ibn Khalid, ya ce wani mutum ya zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, sai ya tambaye shi akan tsuntuwa. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce, a ka san ifas ɗinta. Ifas shine kaman abin da ake saka a kuɗi ɗin a ɗaure, irin wanda magabata suke amfani da shi, irin lalita ɗin nan. Amma ka san kowane zamani da kalan yadda lalitar su take. A to irin tasu ɗin, yar dai lalitan da ake sakawan, suna ɗan sakawa a cikin ɗan wani abu mai kama da ɗan abu haka, jaka ta fata, sai su ɗaure ta. To lalitar ta jakar ta fatan ita ce ifas ɗin, kamar ka ce wallet kawai yanzu. Wa wika'aha, wika ɗin shine igiyan da ake amfani da shi a sama a ɗaure. In suka saka, tun da su zamanin su ba zip, za su saka wani abu kuma a sama, ɗan kyalle haka, su ɗaure shi. Sun ma'arifa sanatan, sannan ka yi shekara kana cigiya. A nan manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam ya tsayar da cewa abin da za ka sani akan ifas da wika saboda hikimomi da dama. Daga ciki har da kiyaye wa mai kayan sirrinsa. Wa ya kai ka buɗewa ka bincika ka ƙirga ka ga nawa ne? Ina ruwanka da dukiyansa da sirrin kuɗinsa da abin da ke ciki? Kai dai kaga surrarsa, kaga ifas ɗinsa, kaga ga ka san kalan container ɗin, ka san kalan abin da ya rufe da shi, shikenan ka adana. In ya zo ya ba da bayanansu su bayyanannu. Kuma sannan ma na biyu, shi dukiyan da ke ciki ba dole ya iya ba da bayaninsa daidai ba. Zai yi yana ɗan amfani da shi, wani dalili ya sa ya ɗauka, wani dalili ya sa ya ɗan taɓa, ba dole ya iya tuna exactly nawa ne kuɗin ba. Saboda haka ba sharaɗi ba ne. In ya faɗi waɗannan biyun, wajibinka ka bashi. In ka bashi sai ya bayyana ba nashi ba ne daga baya, sai ainihin mai kuɗin ya zo, sai shi ya faɗi bayanai wanda ya tabbatar da cewa shi ne mai kuɗi, to anan kai ka fita, ba haƙƙi a kanka. Saboda abin da shari'a ta maka umarni ka sani ka tambaya, ka sani ka tambaya. Saboda haka sai ka haɗa su, to wane ya zo ya karɓa ya ce nashi ne, je ka can ka haɗu da shi, ku haɗu da alƙali, ai ta shari'a. Ni na riga na bashi, na fita. Ina fatan mun fahimta. Amma idan ya zama da saɓani da wato kama a ce dispute kenan, ko mutane biyu sun zo suna da'awa, to kaga a nan ne maganar rantsuwa zai shigo da sauransu. Da haka dai wajibinka kawai ka san ifas ɗin da wika ɗin, ba ruwanka da abin da ke ciki na kuɗi na mutum. Illa dai idan kuma ka buɗe ka sani ɗin saboda sanin mai kiman ne ko mara kiman ne, shi ma ba wai an yi laifi bane. Amma dai shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai ce maka sai ka san wannan content ɗin na kuɗin ba. A kun ma'arifa sanatan, sannan kuma ka shekara kana tarifi. Tarifi a nan ya danganta mazan ɗin inda mai kuɗin yake. Ba zai yiwu ka je ka tsinci kuɗi a Wuse Market, sai ka zo ka je kasuwan Karu ka dinga tarifi na shekara, wai kana jiran shekara ta yi ka ci ba. A'a, inda ka ɗauki kuɗin ka tsinta, a nan za ka yi tarifi. Ko kuma a'a, idan misali a airport ne, daidai lokacin jirgin fasinjan jirgi kaza ne za su tashi misali, ko to sai suka tashi suka bar kayansu suka tafi, sai ka gani. To kaga anan mazan ɗin shine garin da jarida, in ba zai istihlakin kuɗin ba, wato in ba zai zama ya ci abu mai kima ƙwarai cikin dukiyan ba. Ya danganta dukiyan da yawa. Za mu ga hadisin wanda ya ga dinari 80. To ya dinari 80 a wannan zamanin wajen naira miliyan 40 kenan a lissafin da muka yi akan 500,000 biyar. Kaga kuɗi ne mai yawa. Ba laifi dan kai advertising, ka bincika mai shi, dan ka kashe ɗan 100,000 ko 200 ko har 500 ma. To babu laifi har sanarwa a kafafen yaɗa labarai da sauransu, social media da sauransu. Ka bi dai duk hanyar da ka san Zaka isa zuwa ga mai shi. Sashin ibada ne, ba wai mutum ya je yana cigiya a wajen da ya san ba zai. Malamai suka ce har yanda za ka yi cigiyan sun ayyana cewa idan da farko farko, kwanakin farko, tun da shine farkon bacewa mai shi zai zama desperate, yana neman abinsa ko. To a irin waɗannan kwanakin farkon yana da kyau kullum kai cigiya, kullum ka zo kasuwan da ka batar da ka tsinci abin kai cigiya, ko wani ya bar abu a wajen nan, ko wani kaza irin wannan. Sannan daga nan sai ka ɗan fara ɗaga ƙafa, kana yi ɗan kwana uku uku haka har dai a shekara. Ba yana nufin tsawon shekaran kullum sai ka zo kai cigiya ba, ba zai yi ba. Amma dai a kwanakin farko to ya zama ka tsananta binciken, saboda a zato duk mutumin da ya yarda abu kwana ɗaya, biyu, uku zai dawo ya waiwayi wannan abin nashi. A fa in ja a sahibuha, idan mai kayan ya zo ya tabbatar da sifofin nan na ifas ɗin da wika ɗin suka tabbata yanda abin yake ne, to shikenan, kai baka da, ba wajibinka bane, kamar yadda muka ce ba wajibinka bane sai yayi bayanin kuma kuɗin na ciki da notes ɗin cewa naira kaza ne, kuma yan dubu dubu guda kaza, yan ɗari biyar biyar guda kaza. Wannan ba Allah bai ɗaura maka ba. Wa illa fa sha'anaka biha, idan kuma bai zo ba har bayan shekara, to za ka yi amfani da kuɗin. Amma kamar yadda muka ce, idan ka yi amfani da shi kuma ya zo bayan nan, za ka yi zamana. Tadmanu ma akhadta. So ba fa sha'anaka biha anan dai yana nufin cewa in har ba a samu mai shi ba, to kai ne mafi cancanta da amfana da wannan dukiya. Amma ba yana nufin cewa ko da zai zo kuma daga baya ba za a bashi kayansa ba, za ka bashi abin shi. Qala fa dallatul ghanami ya rasulullah. Kaga kamar yadda muka ce bambancin dallatu da luqatatu, illa malamai da yawa basu bambanta ba, tun daga yana ma dai sun zo a hadisi ɗaya da hukunci ɗaya. Illa dai kamar yadda muka sani ita dalla kuma sannan kamar yadda muke so mu fahimta shi dallatul ghanami fa, kar ka ɗauka kawai kaga akuya a bayan gida ita kaɗai ba ƴan uwanta kace dallatul ghanami ne. Ba abin da ake nufi ba kenan. Abin da ake nufi, akuya ta ɓace cikin jeji nesa ƙwarai da gidaje, inda in ka bar ta ma naman daji zai zo ya cinye. An fahimta? Amma akwai awakin da misali ɗan bayan gari haka za su je ɗan tafiyan kilomita 1, 2, ko su je su hau dutse ko makamantan wannan suna kiwo, ko su je su zauna irin wannan wurin. Wannan ba a kiransu dalatul ghanami. Wannan suna nan a gidansu. Ba za ta zama dalla ba sai in ta fita daga cikin ‘yan uwanta a cikin kurmin daji, kurmin dajin da kuma ake zaton cuta. Idan ba a sami wanda ya gaggawan ɗauka ba, domin a wannan wajen musamman kuma lokacin da yake akwai namun daji, to ai kamar yadda hadisi ya faɗi ne, hiya laka auli akhika auli dhibi, ko dan in ma baka ɗauka ba naman daji zai zo ya cinye ta. Saboda haka a nan in ta zama a cikin ƙurmin daji ake cewa ko, to na ƙungurmin daji, a cikin ƙungurmin daji ne, to za ka iya ka ɗauka ka yi amfani da namanta. Mun fa fahimta ƙungurmin daji ba irin yadda 'yan farautan zamani suke yi ba. Sai mutum ya ɗan fita bayan gari kilomita 1, 2, ya je ya ɗauko akuyar mutane ya ce wai yayo farauta. Kaga wannan sata ne kawai. Ko? Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya ce hiya laka aw li akhika aw li dhibi. Saboda haka anan akwai abu sharuɗa. Na farko dai wajen ya zama mazanul madarra ne. Wato waje ne da ake zaton idan ma baka ɗauka ba, zi'ib ɗin zai zo ya ɗauka. Amma inda yake ta aminta daga zi'ab ɗin, babu tsoron yuyuwan ma zi'ab ɗin. Misali akwai dazuzzuka yanzu da an san cewa babu namun dajin da za su iya cinye manyan dabbobi irin wannan ko? Sai dai kila ɗan zomo da kurege, amma babu manyan namun jeji a wannan wurin. To ba wannan ka'idar ta tashi, zaka barta ta ci gaba da yawonta har mai ita in rabo ne ya zo ya ɗauki abinsa. Kuma kamar yadda dai muka faɗi tun asali ma, ga ƙaulin Abdullahi ibn Umar nan, shi da fahimtansa, da Abdullahi ibn Abbasin ma, shi ma yana cikin wannan fahimtan irin na Sayyidina Abdullahi ibn Umar, cewa ba za ka taɓa Wannan kayan ba za ka bar su har mai su ya gani ya ɗauki kayansa. A qala fadallatul ibli, sai ƙara matsawa cewa to ya Rasulullahi, raƙumar da ta ɓace fa? To ban da shi raƙuma ya wani ɓacewa kuma raƙumi zai yi? Ya ce raƙumin da ya ɓace fa. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce malaka wa mala, ce ina ruwanka da ita raƙuma kuma? Ma'aha siqa'uha wa hidha'uha. Raƙuma komin daji komin nisa tana tare da kwantenanta na ruwa. In ta sha ruwa za ta yi kwanaki bata ƙara buƙatar ruwa ba har lokacin da za ta iya zuwa ta ƙara samun ruwa. Saboda haka ba za ka ce a'a na ɗauka ina tsoron ta halaka ba ne. Tana kwanaki bata buƙaci ruwa ba. Har ma matafiya a da masu raƙuma, in ruwa ya yanke musu suka rasa yanda za su yi suna buƙata, sukan yanka raƙumin su ɗibi su yi amfani da wannan ruwan ko, saboda ita tana shan ruwa kuma ta aje na buƙata daga baya, tana dawo da shi tana ƙara shan shi, tana buƙatar shi, tana reserving, tana da reservoir, shine siqa'uha. Wa hidha'uha, tana da kofatanta da ba za ka ce tafiya a wajen zai cutar da ita ba. Wato koya take tafiya ba zai cutar da ita, yanayin ƙaya da dutse da sauransu, za ta je duk inda ake so har ta isa inda take buƙatan zuwa, ko mai ita zai iya zuwa ya same ta, ko zai ci giya zai kai zuwa gare ta. Ko a'a, hidha'uha tana da wato abincinta tare da ita, ruwa da abinci gaba ɗaya. Wa hidha'uha tana da kofatanta da za ta iya kare kanta idan wani dabba ya mata itida'i, idan wata dabba ta kai mata hari, za ta iya faɗa da kanta domin kare kanta. Saboda haka wato dai tana da kofatanta da za ta taka ta tafi inda za ta je, kafafunta da za ta je da su inda za ta har ta sami abin da take buƙata, ko kuwa za ta kare kanta daga itida'in mai itida'i. Taridul ma'a, tana zuwa wajen ruwa, wa ta'kulu shajar, tana cin itatuwa. Hatta yalqaha rabbuha, har ma abucinta ya zo ya same ta. Saboda haka barta a daji ta ta kiwonta kawai, ta ta yawanta, ta ta tafiyanta har mai ita ya zo ya same ta. Kamar yadda muka ce wannan shine asali a wajen manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam da umarnin sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Amma da yake sahabbai sun fahimci wannan umarnin, umarni ne wanda yake wato an yi shi gwargwadon zamani, kamar yadda muka ce kaulin su sayyidina Abdullahi ibn Umar ma kauli ne da gwargwadon zamanin su. Haka kuma wannan umarnin na sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam umarni ne gwargwadon zamanin. A wannan zamanin akwai aminci, amma yanzu ba ma raƙumin ba, har mai raƙumin ma sacewa ake, ko ba haka ba? Har mai raƙumin ma yanzu sace shi ake yi. Saboda kaga zamani ya canza. Dan haka sayyidina Uthman da ya ga irin wannan canjin zamanin ya canza wannan hukuncin, kuma su ne suka fi kowa biyayya ga sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, amma su suka fi kowa fahimtan ma'anonan umurnin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, watan qara'in din da ke kewaye da kowane umurni da abin da zai sa wato a su gane cewa wannan umurni ne na ai aiki da shi harfiyan nassin, ko umurni ne saboda yanayi. Mun ina yawan bada misali da sallan tarawihi, kaga sallah ce ko sallu kama ra'aytumuni usalli, haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce. Amma sahabbai ba su fahimci wannan adadin raka'o'in a matsayin umurni ne manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake yi, duk da gashi shi ga abin da yake yi, amma sai su ga cewa ƙofa ce buɗaɗɗiya, za mu iya mu ƙara akan abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake yi. Abin nufi dai raya mafi yawan daren. Qumil layla illa qalila nisfahu aw inqus minhu qalila aw zid alaihi. Ko saboda haka suka fahimci cewa raya mafi yawan daren ake nufi, ba adadin raka'o'in ba. Don haka su Imamu Malik suka zo suka riƙa ma raka'a 37, suka ƙara wato raka'o'i da dama, huɗu huɗu sau huɗu a tsakanin wato bayan kowace tarwiha suka ƙara raka'a huɗu a maimakon ɗawafi.
Da mutanen Makka suke, tunda su suna Madina ba za su yi ɗawafi ba, to bari mu ƙara raka'o'i a cikin sallah. Kuma wannan bai zama bid'a ba ko kaɗan, duk da cikin sallah ce. Mu lura, cikin sallah ce, kuma sallah suka ƙara wani abu wanda yake da alaƙa da adadi. Mun sani adadi wani abu ne wanda yake babu wato ƙiyasi a kan shi, ko ba adadi ba a cewa babu abu ne wanda zaka ce okay, to an yi adadi kaza, bari mu kiyasi mi kaza. Wato abu ne wanda yake kaman ka ce wato ba ma'alul bane, ba abu ne wanda zaka iya cewa ga illansa ba. Don haka duk abin da kuma ba za ka iya riskan illansa ba, ba za ka iya kiyasin wani abu a kan shi ba. To amma duk da haka wato abu ne na ta'abbud, ko abu ne na ta'abbud. Idan aka ce bulala a 80 za a yi wa wanda ya yi ƙazafi, ba za ka yi ƙiyasin wani adadin bulala a kan wannan ba. To ko da yake malamai sun yi ƙiyasin, Sayyidina Ali radiyallahu anhu ya yi ƙiyasin haddin shan giya ko akan wannan. Amma dai wannan matsala ce da abin da muke nufi kiyasin adadin, watan adadin ka rage ko ka ƙara ko makamancin wannan. Wa haddathani an Malikin an Ayyub ibn Musa an Muawiyah ibn Abdullah ibn Badr al-Juhani anna abahu akhbarahu annahu nazala manzila qaumin bi tariq ash-Sham فوجد صرة فيها 80 دينارا فذكرها لعمر بن الخطاب فقال له عمر: عرفها على أبواب المساجد واذكرها لكل من يأتي من الشام سنة، فإذا مضت السنة فشأنك بها. Wannan hadisin daga nan daga Abdullahi ibn Badr al-Juhani ya ce ya sauka a wani masauki haka akan hanyar shi na Sham, wato kamar yana cikin ayari kenan. Sai ya sami bayan ayari sun tashi, sai ya tsinci wata 'yar lalita, a cikinta akwai dinari 80. Da ya dawo sai ya gaya wa Sayyidina Umar, ga fa kuɗi ya tsinta dinari 80. Kaga mutanen Allah, su yanzu mutanenmu a wannan zamanin, irin za ka yi riƙa yawan ganin videos, ba ma wai mutane suna irin gwada mutane ko mutum sai ya ɗan yarda abu yana so ya gwada mutane, ya gwada amanansu, duk da ba wai abu ne mai kyau ba. Sai ka ga lil asaf, maimakon ba wai maganan wai ya ɓace ba a game shi ba, ƙoƙari suke ya zai kau da kai ya zama bai gani ba, sai sauri su ɗauke su ɓoye. Ya za su yi su ɗauke hankalinsa in dai mutum ya yarda abu ya rasa, kuma ba masallaci ba kasuwa, har a masallaci. To in dai mutane za su je ɗakin Ka'aba ma suna sane, ai kaga yanzu kamar abin da ake, duk da ba wai na ce wai shi abu muhtaram bane, na yi bayani cewa abin da aka yar sai in gairu muhtaram, sai in muhtaram, ko duk abin da ake magana na lokata ɗin nan ana nufin abu mai kima, kamar yadda muka ce malamai sun kimanta kiman ma da abu maɗaukaki. To amma yanzu misali zahiran abin da mutane da yawa suke a wajen haram na in sun zo shiga sai su bar takalmin su a bakin ƙofa. Da yawa suna bari ne saboda zaton cewa za su je su dawo su ɗauki takalmin su, wajen ba wajen da za ka zo ka ɗauki takalmin wani bane. Wasu kuma sun ɗauki wannan al'ada da sun fito duk takalmin da ya fi masu kyau sai su zura su tafi da shi, a zaton cewa ai wai in ma ba su ɗauka ba za a share. To ina ruwanka? Ina ruwanka da kayan mutane? To saboda haka a taƙaice wato zamani ne yake canzawa. Kaga shi wannan ya tsinci dinari 80 amma har ya dawo yana tambaya. Ko da yake yanzu duk ma alhamdulillah ya zama abin jaka da dala miliyan 1 ya zo ya nemi mai ita ya bashi. Wannan shine wajibi. Ya kamata abin mamaki ya zama ƙasa da haka ne, wato wanda ya saɓanin wannan da badin canzawan zamanin ba. Kamar yadda muka ce yanzu mutane har 'yan kasuwa ma da dama, abin da ya hana ni kasuwanci da na fara ina daɗewa ina ƙarami, to amma sai na ga Sai na ga watan kalan irin wannan kasuwancin, sai na ga abin da yake faruwa shine a kasuwancin smartness ne. Duk da na'am, kasuwanci ya ginu akan kiyasa, amma ba irin wannan kiyasa ɗin ba. Wato kawai menene kasuwanci? Kai kuskure kuɗinka ya shiga hannun wani, shikenan ya ci riba. Kai kuskure haƙƙinka ya je hannunsa, shikenan magana ta ƙare. Sai kuma abin da Allah ya yi. A mafi sauƙin abu shine ka zama bega. Mafi sauƙi kenan, ka zama bega, sai dai ka zo kuma ka riƙa roƙo, kana lallashi, kana kama ƙafa, haƙƙinka ya fito. In dai shi yasa ni yana daga cikin ƙa'idoji na bana ba da bashi. In dai ina da abin, in mutum ya zo nema zan bashi kyauta. In ina da shi, ina son bayar. Saboda da ka bayar da sunan bashi, duk da bashi abu ne mai kyau, saboda mutum bai tambaye ka ba sai da yake buƙata. Amma galiban a zamanin da muke ciki, in ka ba mutum bashi, kamar yadda hadisi ya faɗa dama, mai tsoron Allah ne yake mayarwa. In yana da niyya mai kyau, yana son mayarwa, Allah zai taimake shi akai. To amma galiban wani attajiri yana faɗa mana, ya ce farkon dawowan shi, ya dawo Najeriya daga Turai, yana da abokai suna zama a majalisa haka, yana da dukiya. Sai ya ga to ya shi yana da kuɗi, su ba su da shi. Sai ce to bari duka ya ba kowa jari. Sai ya ɗauki kowa tun wancan lokacin, ina zaton kamar dala 10,000 10,000. Zamani ne mai daɗewa, tun irin farkon 80s, kuɗi ne mai yawa da ya ɗauka ya ba kowa a cikinsu. To cewa zuwa lokaci kaza za ku juya, za ku dawo min da shi, ko ga tsarin da za a dawo da shi. Ana nan, ana nan, sai ya ga majalisa ya fara raguwa, majalisa yana raguwa, har dai ya dawo wani lokaci sai ya fito majalisan da suke fira ya sami kansa shi kaɗai. Sai wata rana ya san dabaran da zai ya sa wani, ina zato wani abokinsa daban, ya haɗa duka jama'a, bai su san cewan zai zo ba. Ya haɗa duka su 10, ya gayyace su kamar dinner. Sai da suka zo, shi ma ya zo. Ya ce to wallahi na sa a haɗa ku ne don in gaya muku na yafi. Saboda ya ce na ga zan rasa kuɗi in rasa abokai. Zai rasa kuɗin shi kuma ya rasa abokan shi, sun za su ɓace saboda ba za su biya ba. To don haka wannan yana daga cikin illan da ke tattare da a zamanin da muke ciki. To da kuma bambancin mu da wancan zamanin. So a zamanin su a waɗancan hukunce-hukuncen suna nan, amma mu zamanin mu dole abubuwan suna canzawa. Sayyidina Umar ya ce masa ka sanar a ƙofofin masallatai. Nan an ambaci ƙofar masallaci saboda nan ne ake zaton kowa da kowa zai zo. Waje ne da wajibin kowa da kowa ya zo. Amma ana nufin dai wajen da ake zaton dai mutane za su haɗu. So idan a zamani ya lalace ba a zuwa masallaci, to kaga za ka sanar ne kamar yanzu da yawa da ƙasashen Larabawa zuwa masallaci sai tsofaffi wanda suke ritaya, da ko da yake abin an ce yana ɗan canzawa yanzu, alhamdulillah. Wadhkur hali kulli man ya'ti min ash-sham. Haka duk wanda ka gamu da shi ya zo daga Sham, ka gaya mashi akwai fa kuɗi da na tsinta. In ka so ma za ka iya faɗin adadin kuɗi, inda abin da ake nema ya zo ya faɗi ifas da wika, ya faɗi kalan abin da kuɗin yake ciki. In kuma ka so za ka faɗi kuɗi mai yawa da na tsinta a waje kaza, to Allah idan ko an ji ana cigiya to suna wajena. Faqala lahu Umar arrifa ala wazkur la kulli man yati min ash-shami sanatan fa idha madat as-sanatu fa sha'naka biha. Idan dabba ce, kamar yadda muka ce, in dabba ce babba aka ɗauka, kamar yadda Sayyidina Usman ya ɗauka ya adana ɗin, to idan mai ita ya zo, mai wanda ya tsinta yana da haƙƙin ya nemi ladan abincin da ya ciyar da ita. Bil ma'ruf, abin da ya dace da hankali, aka san eh daidai gwargwado wannan dabban shine abin da take ci, zai iya neman haƙƙinsa daga ciki. Wa haddathani an Malikin an Nafin anna rajulan wajada luqatatan فجاء إلى عبد الله بن عمر فقال إني وجدت لقطة فماذا ترى فيها؟ فقال له عبد الله بن عمر الرفا. قال قد فعلت. قال زد.
Qala qad fa'altu. Qala Abdullahi la amuruka an ta'kulaha walau shi'ta lam ta'khudha. Wato wannan wani mutum ne ya yi tsuntuwa, sai ya zo wajen Sayyidina Abdullahi ibn Umar, sai ya ce na yi tsuntuwa, me kake gani? Sai Sayyidina Abdullahi ibn Umar ya ce ka yi shigiya na me ita? Ya ce na yi. Ya ce ka ƙara. Ya ce na ƙara. Wato sai ga yana nema ne dai ya ce masa ya halatta masa irin neman fatawar mutanen zamani yanzu. Mutum zai zo da neman tambaya amma yana da amsar da yake so a bashi. Ko wata rana wani ya zo waje na da tambaya ce ina so in yi wani abu ne amma ko ka hana ni sai na yi. Wallahi ya ce ko ka hana ni sai na yi. Ya ce to ni ba ka hutar da ni mana, ka waffara min lokaci na, ka ƙyale ni in ji da kaina. Tunda ko na hana ka sai ka yi, me amfanin ka zo ka tambaye ni? To da yawa daga masu fatawa suna neman wanda za su halatta musu abin da ransu son ransu yake so. Ya ce la amurka an ta'kula, ya ce ba na maka umarni ka ci, ban yadda ka ci wannan kuɗin ba. Walau shi ta lam ta'khudh, da ka so in ka san cewan a ba za ka iya biyan haƙƙinta kai cigiya yadda ya wajaba ba, ai da tun farko sai kar ka ɗauka, ka ƙyale yadda ka gani ɗin, ka bar shi a nan a har me shi kamar yadda muka ce, ko kuma wanda ya fi ka tsoron Allah ya fi ka wara shi ya ɗauka wanda zai iya cigiya ɗin. Amma in ka san kai ba za ka iya biyan haƙƙinsa ba, to ka bar shi a inda ka gani. Wallahu alam. Za mu haƙura haka nan, mu bar abin da ya rage na lokaci don tambayoyi. Allah ya taimake mu. Alhamdulillah.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Ya haƙuri. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Akwai tambayoyi guda biyu.
Na.
Mutum ne yake tare da iyalinsa a Turai guda ɗaya. To sai wani dalili ya sanya ya dawo da ita wadda suke tare da ita a Turai, ta dawo Najeriya, kuma dawo wanda an sa musu dokan ita ba za ta zauna tare da shi ba, dalilin dukan yaro ne da suka yi da ta yi. To sai da aka je kotu aka ce sai ya bar ta tsawon lokaci kuma yaron a da shi Najeriya. To da ya da ita sai ya ɗau ta biyunta sai ya je da ita ƙasar. Bai da ba sai da ya wata 5. Da suka dawo bayan wata 5 da ita amaryan kenan, sai ita uwar gidan ta ce ai sai an rama mata wannan wata 5 da aka yi a Turai ba ita.
Allah ka ƙyale ta, rigimammiya ce.
No.
Rigimammiya ce, ka ƙyale ta.
No.
Ba sharaɗi ba ne wannan.
Okay.
Ba sharaɗin sai an rama mata wata 5. Za a ci gaba da kwanaki yanda aka saba, kuma yanzu tun da an zo za a ci gaba da raba masu kwanaki yanda aka saba.
Komai daɗe wanda aka yi da ɗaya a can.
Eh mana.
To na'am.
Eh mana. Sai dai idan misali sharaɗi suka yi, to in kun zo a ni kuma zaman Najeriya zama na ne, zaman Turai zaman ta ne. To wannan kaga sharaɗi ne suka yi, amma in dai ba wai wani sharaɗi ne akan haka ba, in an dawo za a ci gaba da zama tare da su gaba ɗaya.
Na'am.
Ana wato za a ci gaba da canza musu kwana yadda aka saba.
Na'am.
Na'am.
To maganan tsuntuwa, mutum da yake sana'an POS sai kuɗi suka shiga mashi wai cikin account na POS ɗin. Yanzu an fi shekara bai san me su ba, kuma babu suna, ba wanda kuma ya biyo ya claiming wannan kuɗin har zuwa yanzu. Yanzu da ake maganan tsuntuwa shi da ya ce a tambaya, wannan kuɗin za su iya zama mashi halal tun da sun fi shekara, ko zai ci gaba da barin su?
Ai shi irin wannan ma ya fi sauƙin bincikawa. Tunda idan ya je kamfanin nashi a bankin, in ya je bankinsa za su gaya mashi source ɗin wannan kuɗin. Ba wai sai shi ya gani a wayan shi ko ga daga inda ya fito ba. Da ya je banki, shi yanda kuɗi yake dama akwai originating bank ɗin, sannan akwai wato masu wasata wanda suke tsakiya tsakanin banki da banki ɗin, sannan akwai kuma receiving end ɗin. To idan kai ka je bankin ka, za su gaya maka kuɗin yana wajen wanda suke wasaɓan ne na sharikan da take tsakanin wancan bankin ne, ko yana wajen bankin ka, kuma wa ya turo tun asali, kuma yaushe aka turo, kuma ina kuɗin yake. Duk wannan bayanin zai bayyana, ba wani kokonto cikin wannan. Saboda haka ba wani dalilin da zai tsaya ma shekara guda, kawai ya so magana ne. In ya ga kuɗi a account ɗinsa tsawon lokaci, sai ya nemi bankinsa shi. Ga kuɗi ya shigo min kuma ban ga source ɗin ba. To bankin sa za su fitar mashi da statement da dukkan bayanai.
Ga inda kuɗin ya fito, ga ran da ya fito, ga wanda ya turo, ga duka bayanai. Idan ma depositing aka zo aka yi cash, za a faɗi cewa ga yanda aka yi depositing. Kuma ka san yanzu bankuna suna da wannan tsarin na KYC ɗin nan. So ba wani maganan cewa mutum ya zo ya tura kuɗi ba a san shi ba kwata-kwata, ko ya turo kuɗi ba yanda za a gane shi. Wannan gaskiya ba hujja ba ne.
Masha Allah.
Ta nan dai kuɗi bai shiga hannunsa ba, sai dai ya nemi wata hanyar kuma. Na. Oh, ga malam shi ya fara neman ya yi tambaya. Na.
Assalamu alaikum. A haka makallahu, maganar tsintuwan nan, kamar yanzu idan mutum ya tsinci kayan da zai iya lalacewa kamar tumatir kwando haka.
Ƙwarai da gaske, wannan tambaya mai kyau ne, sai ya cinye.
Sai ci. To.
Eh, amma zai sai ya manuhu shi ma. Yana tsinta sai ya amfani da shi.
Okay. To me shi ya zo daga baya fa?
Saboda idan ya tsaya ya aje shi tsawon lokaci zai lalace.
To in me zo ya ciki daga baya fa bayan ka amfani?
Eh, shi ne ce sai ka biya, shi ne baman ɗin.
Okay, to.
Sai ka biya.
Okay, to. To na biyu aka makallahu.
Amma fa in mai yawa ne, in abu wulakantacce ne ba maganan zamana. Wato astaghfirullah, ba wulakantacce, wato ƙaramin abu kamar yadda dai hadisi ya faɗa. Da ba din ina wato tsoron ya zama sadaka ba da na ci. To shikenan, idan irin wannan ne tumatir kwara ɗaya biyu, ko da yanzu tumatir ɗaya biyu an ce ya zama kuɗi ko. To kamar yadda muke cewa dai ya danganta da waje, amma ka tumatir ɗaya biyu wannan ba a itibarin sa.
Haka ne.
Ba abin itibari wani, amma ya tsinci kwandunan tumatir kamar 10 ko 20, yana tsoron su lalace. To kaga wannan zai amfani da shi. Amma idan mai shi ya zo ya da'awan shi kuma aka gane da gaske, wato ba wai ya aje ne dan ya cutar da wani ba. To sosai ya manuhu. Amma duk abin da aka kashe wajen istihlakin nashi din, sawa'un rabawa yi ko ajewa yi a wani fridge ya biya kuɗi dan ai reserving kwana ɗaya biyu, to sai ya mai kayan sai ya biya wannan.
Haka ne. Za a iya sayarwa ma mutum ya ajiye kuɗin saboda
Za ka iya, za ka iya, illa dai ka sayar da kiman da yake ya dace. Idan ya yarda da wannan kiman da ka siyar ya karɓi kuɗinsa, idan bai yarda da kiman ba ka bammana masa ainihin kayansa.
Haka ne. Haka ne. To aka rakalla, kamar idan mutum ya tsinci kamar akuya sai ya ciki a tsawon lokaci har kuma to tana aihuwa. To ran da aka zo kuma kamar shekara 2 3 mai shi ya biyo sawo iko Allah sai gani ya ƴaƴan matsayin ƴaƴan.
Dama 'ya'yan suna bibiyan ta mana, wannan ai bayyanannen abu ne, suna bibiyan ta.
Okay. Zai haɗa ya basu.
Ka manta hadisin mutane uku da allazin sadda alaihimul ghar ne?
Masha Allah.
Zai biya, zai bayar da ita da ƴan uwanta. Illa kawai a kamar yadda muka ce zai biya ladan hidiman da aka yi.
Haka ne.
Zai biya ladan hidiman da aka yi na
Wahalan da ya yi.
Na wahalan da aka yi.
Masha Allah. Alhamdulillah.
Allah rama an riga ka. An riga ka.
Assalamu alaikum.
Malam da malam sun riga ka. To malam Suleiman ya fara. Na? Su yi tukuna? Ranka ya daɗe. Ko masu gidanka ne? Na.
Aka kalla mun yadda dai mai dan shi ya saba yi kullum sai ya yi tambaya. Yau ta mu.
Yana yin ma wasu ne. Yana tambaya maimakon ƴan uwa ne. Ka san lauya. Shi dama Allah ya yi shi don ya wakilci al'umma ne.
Alhamdulillah.
Yana wakilta ne. Amma ba wai don muna sufa hau au du'afa'u ba fa. Ba don muna sufa hau au du'afa'u ba. Na'am.
Aka makalla. Karatu da aka yi akan laƙta ɗin ɗazu, inda ake cewa arif wika'aha.
Na'am.
Arif wika'aha ɗin nan da aka ce
I'rif wika'aha, ifasaha wa wika'aha.
Ifasaha wa wika'aha.
Na'am.
Wanda aka ce ba bai ma inganta mutum ya san ma menene sirrin abin da ke
A ba a ce ba fa, ban ce bai inganta ba, ma'ana daga cikin hikiman da ba a ce i'rif adadaha ko kaza ko ma fiha ba, dan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ba umarni ka yake yi da leƙen asiri da sauransu ba.
Na'am.
So an barka ka san abin da ke zahiri kawai, amma abin da ke ciki ba a ma yi maka umarni da bincika ba, amma ba wai an hana ba ne.
Na'am.
Ko?
Na'am, alhamdulillah.
Yau.
Kamar a wannan zamanin aka maka sai mutum ya tsinci wallet cike da kuɗi.
Good.
Amma da aka buɗe sai aka samu me yake da suna card na mai wallet ɗin. Ya wadatar mutum ya kira?
Sosai, 100%. 100%. Ai wannan ƙarina ce mai ƙarfi da ya fi ifas da wika.
Alhamdulillah.
Illa dai in an gani za a tambaye shi wallet ɗinsa ne, dan zai yi katin shi ma Tsinta yayi ko an aike shi ne ko wani abu. To mun tsinci wani abu da wannan katin a ciki, ko naka ne abin? Sai ce eh, wallet ɗina ne kala kaza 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 kaza. Ina fata an fahimta.
Alhamdulillah.
Na'am.
Allah ya saka da alkhairi.
Na'am, to ga Malam Ibrahim. A'a, to baka ba su daman ba. To bismillah, bismillah, kai tukuna.
Aka kuma wannan da ake faɗa turabu nasu agbiyatihim bi qadari ma ada su turabu ne, kalmar farko ne ban same ta sosai ba.
Na'am.
So sannan akwai wanda ya tambaye, to akwai dai abun da ya Tattabaru ne irin masu yawo ba a san masu shi ba, suka zo gida suna barna kullum.
Tuhdathu.
Sai wata rana mai gidan sai ya yi bindiga irin da ba su tsoro, wasu daga cikinsu suka faɗi aka yayyanka su. To bai san inda mai su ba, daga ba aka cinye, ana ta zama ana ta tunani ko za a gane, har yanzu ya kai shekara 2 ko 3. To zai yi kiman tun an san kuɗin tattabara a kasuwa, zai yi kiman kuɗin tattabaran ya ba da su ko a sadaka ne, ko zai haƙura kawai ya zama nasa?
A zai haƙura ya zauna har sai mai su ya nema, sannan in za a biya ɗin ma sai a biya. Shi mai su ya zamanin ɓarnan da aka yi masa da tantabarunsa suka yi, shi kuma ya zamanin tantabaru da.
Amma bisa ga alama yanzu ba za a iya gane mai
Ba shi kenan, in ba za a gane ba shi kenan. Shine sha'anaka biya haɗin.
Wannan da nake tambaya.
Tuhdathu, tuhdathu.
Tuk dafu. Na'am.
Ana sabuntawa.
Na'am.
An gargaɗe ne akan ina, an gargaɗe ne akan amfani da tissue.
Assalamu alaikum.
Wanda ya gargaɗe ni ma yana nan yanzu yana kallo na. Na yi kuskure na yi kuma yanzu zai dame ni. To ban san ko wannan shi zai yi ba. Na? Wallahi, na Allah ya saka musu da alkhairi. Ka san lokaci muna sanin abu ba mu aiki da shi, amma maganin mu kenan.
Assalamu alaikum.
Na'am.
Maulana, kaman magana tsuntuwa, sai ya zamana a ce misali kuɗin da ba za a iya biyo sawunsu ba ne, irin 500, 1,000. Za a nemi mai shi?
To na gane. Na?
Kuɗin da ba za a iya biyo sawunsa ba, kaman 1,000 ko 500 haka.
Na'am. Eh, alaka zuwa makara ne.
Za a iya Maulana.
Ai mun yi wannan karatun. Tunda ka makara sai ka ba wani sadaka ya maka bita.
To Maulana.
Mun yi wannan karatun da shi muka fara ma.
Na'am. Satin da ya gabata, akwai wani abu da kuka faɗa na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cewa ya ce shi ba zai sallah a wurin ba saboda shi kususiyarsa ne, ko kuma kowa zai iya ɗaukar wannan?
Na hada wadin fi shaitan. Na?
Kowa zai iya koyi da wannan ko kuma ya shi kaɗai ke da?
Ya za ka san wannan wadi akwai shaidan din da za a yi sallah in yana wajen ba? Shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba ya ce maka ju'ilat liyal ardu masjidan tahuran ba, ya istisna'in wasu wurare.
Na'am.
So kawai in dai ba waɗannan wuraren da aka yi istisna'i ba ne, wato in ba dai ba wuri mai najasa ba ne ko wajen bautan gumaka ko makamantan wannan, za ka yi sallanka.
Jazakallahu khair.
Har almakanul maksub, a malamai sun yi maganganu akan sallah a ciki. Saboda haka ai ba shi wannan matsayi ne na manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Karmakallahu. Hadisin Nana Hafsat da ta bada gida ta yi wa Fati, kuma wadda aka bawa tana zaune ciki.
A ta rasu fa.
Ita Nana Hafsat ta riga mai zaune a gidan rasuwa ai ko? Na'am. To
Sai da wacce aka ba ita ma ta rasu sannan sai da.
So yanzu idan mutum ya bada gida ya yi wa Fati ya rasu, so ‘ya'yan shi za su jira sai wanda yake ciki ya rasu?
In dai umra ne.
Na'am.
In dai umra ne, ba sukna ba kawai.
Na'am.
Eh.
Na'am.
Idan umra ne ya ce ka zauna har ka rasu.
Na'am.
Ka zauna tsawon rayuwanka.
Na'am.
To sai wanda ya rasu, sai mai waje, sai wanda aka baɗin ya rasu. Ƴaƴan ba za su ta da shi.
Na'am.
Eh.
Ma an sukuna ne kaga kenan.
A sosai, nasu ne ai, nasu ne. Na'am, akram.
Assalamu alaikum Maulana. Akan maganar da aka yi na tsuntuwa, kamar misalin mutum ne ya cefane daga kasuwa sai ya aika gida, sai aka yi kuskure aka kai wa gidan makwabta ba gidan ba. Shi kuma tunda an yi magana kan abubuwa mai lalacewa, akwai su nama da su abubuwan da zai lalace, sai aka yi amfani da shi a cikin gidan.
To ba a sani ba har kusan kwana 3 ne tukun daga baya.
To su ba sun san ba nasu ba ne?
To su ma mai gidan baya nan, su ma ya aiko.
O sai suka ɗauka nasu mai gidan ne ya aiko.
Sai suka ɗauka nasu ne. To sai daga baya shi kuma ya dawo, ya zo ya ga ba cefanen da ya ba, ya yi ta mamaki. To har ya cire, aka yi ta bincike, sai da aka yi kusan sati aka gano cewa ashe ai makwabcin shi ne, ashe ya tura aka yi kuskuren kawowa daga gidan.
Zai zamanin kima mana. Zai zamanin kima, sai ya biya su.
In bai da halin biyan In bai da halin biyan cefanen da aka yi din fa akan
Sai makwabtan shi ko wasu su taimake shi su biya mashi. In kuma ba yanda zai yi ba, sai a yafe masa ba.
Assalamu alaikum, Maulana.
Alaikum salam.
Na'am. Na ce akwai wani ɗan uwana ne da ya je wani ɗaurin aure. Da ya je sai aka ce aka yanke sadaki cewa za a biya ma matar a aikin haji shekara mai zuwa. Wannan sadakin ya yi daidai kenan?
To, wato ka san sadaki akwai mu'ajjalus sadaq. Wato za a iya ɗaura aure akan sadaki da za a ajjala shi, za a jinkirta shi. To amma haddade shi da shekara ɗin, shekara mai zuwa za a biya hajji. To shine na ga kamar da ɗan iskali, amma ba za a iya cewa sadaki bai yi ba. Ba za a iya cewa sadaki bai yi ba, illa wannan sadakin ba abu ne wanda aka san kiman shi ba. To amma dai tunda hajji kuɗi ne ake biya, kuma kuɗi ne za a bayar na wato sananne, to za a iya itibarin shi a matsayin sadaki ne wanda aka jinkirta. Na magadanta ne kuɗi. Gwargwadon ansiban su kenan. Ma'ana dai kawai kuɗin hajji ne za a bata. Eh. Na.
Assalamu alaikum. Maulana, tambaya na farko tuni ne na maganan alƙawari da aka mana na huɗu ba. Kwana biyu kan ɗan mu ɗan yi missing. Sai
Allah sarki, to ai gashi lokaci ya ƙure.
Lokaci ya ƙure. Sai
Lokaci ya ƙure. Gobe in ban man sai kai tuni da wuri gobe insha Allah.
Insha Allah.
Watan khutbar da aka yi jiya akan menene?
Na'am, Maulana.
Na. Gaskiya abu mai kyau ne.
Sai tambaya na biyu akan matsala na tattabara ne.
Ta?
Tattabara da malam ya kawo. Ni ina kiwon tattabaru a unguwarmu. To amma saboda lokacin da nake watsa musu hatsi, sai ya zama na tattabarun makwabta suka shigo, har ban san wanne ne nawa ba. To na zo ina so na yi amfani da su dai har na gagara yanka su saboda ban san wanne ne nawa, ban san wanne ne na makwabta ba. To Maulana, yanzu ya zan yi? Dan suna nan sun taru da yawa, dan sukan zo sun san lokacin da zan fito kafin na tafi aiki haka.
To sai ku zo ku yi ƙoƙari ku yi tabayyun da ma'ruf, kai da maƙotan naka. Su zo su ka yi ƙoƙari, ka iya ƙoƙarinka wajen bambance wanne ne naka, wanne ne nasu. Wato dama ai Allah ya umarni a ji tsoron Allah gwargwadon iko ne. To sai ka iya ƙoƙarinka wajen bambantawa, ko da ta adadi ne. Ka ba su wani adadi, su ɗauki wani adadi, musamman kuma yanzu kai kake ciyarwa. Saboda kana da wani haƙƙi kuma ƙari akan haƙƙinka na adadin tantabaru, shine na ciyar musu da tantabarunsu. Sai ku yi ƙoƙari ku yi iya ƙoƙarin ku wajen rarrabawa. Ba zai zama wannan dalilin ya zama sun zama naka gaba ɗaya ba, kamar yanda ba zai zama wato su kuma shikenan hawa haƙƙinsu na ciyar da tantabarunsu da kiwonsu ya saraya ba gaba ɗaya.
Sai tambaya na uku Maulana, ko take ba tambaya ba ne, abin da na ga yake faruwa ne a ƙasar nan shine idan an samu hatsarin mota, sai ga 'yan sanda sun ɗauki motar sun ajiye, mota mai kyau a ajiye ta a waje, ruwa ya ɓata, kuma na ga kamar yana in ma an samu rasuwa yana cikin haƙƙin magada. Shi ne ce ko za a jawo hankalin ma'aikatanmu, zai iya yiwuwa wani matsalar ma gyaran kaɗan ne.
Ai watan duk da dai wannan wani abu ne wanda yake yana da alaƙa da aikin jami'an tsaro, amma duk da haka wajibinsu ne su kiyaye abin. To amma su ma fa ƙila ya fi ƙarfinsu ne. Ƙila hukuma bata samar da wajen da za su iya ajewa cikin amincin ba. Ina fatan an fahimta. Wato abubuwan ne gaba ɗaya sun fita a hannu. Sun fita a hannu. A shi ma da ya zo ya aje a nan wajen ba ya da yanda zai yi ne ƙila. Saboda kar ka manta da yawa daga ofisoshin jami'an tsaron ma communities ne ke karo-karo su gina masu. To balle wajen da za a aje motar da so system ne ya riga ya Ba za mu ce ya lalace gaba ɗaya ba, amma dai an yi sakaci da yawa, abubuwa da yawa sun fita daga hannu. Kuma ma su ma jami'an tsaron in ka samu kila za su ƙara kammala wani bincike ne, to in ka samu, ban sani ba, ban sani ba, amma in ka bincika sai ka samu yawan abin da ke kansu ya fi ƙarfin adadinsu. Kamar yanzu misali kotu, duk muna da labari, misali Supreme Court, idan ƙadiyya ta shiga wajensu yanzu yau, to in za a bi ƙa'ida, misali a ce to shikenan za ta bi layi na cases ɗin da ke gaban Supreme Court ɗin, kafin a iso mata kila sai nan da shekara 5 ko 6 ko fiye da haka. In za a bi ƙa'ida ba kenan, a adadin alƙalan da ake da su da yanayin yadda sittings ɗinsu yake. To misali za ka samu kila su ma wannan jami'an tsaron halin da suke ciki kenan, sun zama overwhelmed, abin ya riga ya fi ƙarfinsu ta kowace fuska. Daga ciki dai shine yanzu wannan motar in ka ce su adana ta a wajen da wannan ruwan ba zai illa ba, ba sanya za su yi ba, ba sanya za su yi ba. To kuma sannan ba za ka iya cewa a'a dole nan take su sauri su mayar da mota, saboda kila exhibit ne, kila za a amfani da ita don wani dalili, ba su gama ba, kuma sun yi karanci. Kuma bayan karanci akwai sakaci fa, duka wannan bai tada maganar sakaci ba. Sakaci yana nan buhu-buhu, da darajati a hukumominmu na 'yan sanda kamar hukumomin asibitoci ne da sauransu, sun koma business entities, sun koma wuraren haka ne, gwargwadon kuɗinka, gwargwadon yadda za a yi treating case ɗinka, in ma ko menene sai ka
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله.
To wannan shine wuraren jami'an tsaron namu, ma'aikatun sun zama wuraren kasuwanci, kuma su ma ba za ka zarge su ba su kaɗai. Corruption ne ya bi zaharar fasadu fil barri wal bahr. Yanzu kamar sojoji ne yanda za ka ga mai ta zargin su, abu na faruwa gashi kusa da kusa da inda suke, ba su yi wani abu ba. Yawanci abin da ake faɗi kenan ko za ka iya samu kila motar da za su shiga su je su yi rescuing ko su abin da za su yi ba mai ko ba tayoyi ko ba kaza, kuma wanda ya wajaba ya bayar da kuɗin ya cinye. Sai ka sami mutum wallahi babba, ina da wato abokai manya sosai misali a soja, za su gaya maka akwai irin manyan abubuwa na sojoji ƙarƙashinsu. Sai ya gaya maka misali za a iya baka misali miliyan 1 a ce ka kula da motocin yaƙi huɗu biyar. Ya za ka yi? Ya za ka yi da gyaransu? Ya za ka yi da tayoyinsu? Suna buƙata. Kuma ka san su yanayin wurin da suke raya kullum cikin bukatan gyara suke, kullum maintenance. To wani ya cinye kuɗin, in ma fa an yi budgeting kenan, kuɗin ya makale a wani waje. To saboda haka halin da suke ciki, so suna ji suna gani, sai dai su ce maku to in kuna so, shine zaka ji ana ce ma gwamnoni, to sai dai gwamnoni su riƙa providing wannan kuɗin dan a iya, saboda shi wanda ya kamata ya iso ɗin ya makale, ko kuma an bayar da abin da ba hanyar da zai isa.
Misali abinci ne, sai a ce yanzu misali 2020 ana ba da naira 1,000 misali na abinci ga kowane soja, sai kuma yau 2024 ɗin nan, ka duba inflation ɗin da ya faru tsakanin 2020 da 2024, sai a ce kuma za a ci gaba da ba da naira 1,000. Ka san ai bai dace da hankali ba. Ko abinda naira 1,000 za ta kawo maka, irin plate ɗin da za ta kawo maka a 2020, yanzu shekara 4 kaɗai, yanzu kana buƙatan ka linka wannan kuɗin uku ko huɗu, uku ko huɗu kafin ya iya kawo maka. So ba yanda za ka yi. Shekara 3, 4, 5 da suka wuce kwai naira 20 ne. Ni ban ƙara sanin kuɗin kwai ba sai da aka ce mu yanzu ya kai naira 100 ko? Oh, naira 50.
150.
150, to kaji, 150. Ni ban ƙara jin kuɗinsa ba sai da aka ce min ya wuce 100. Kwai fa, kwai, wannan kwai. Ni rabona da in san kuɗinsa tun yana kamar naira 20. Ko na ɗauka bai wuce ba har yanzu wallahi. Indomie. Indomie naira 20, 30 ne, 40. Yanzu ana maganin shi ma 100, 100 da wani abu ne, 200 ma. 500. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To kuma sai a ce wanda kake baiwa wannan 1,000 ko 500, yanzu in ka bincika nawa ne kuɗin da ake biyan sojoji, ake ba su wanda suke daji, kuɗin abincinsu da ake bayarwa, sai ka yi ƙwalla. In ka bincika nawa ake bayarwa don abincinsu. Suna da bambanci da sauran ma'aikata. Kai ma'aikaci, dan an baka albashi 50,000, ba a ɗaure ka a wani waje an ce kar ka je kai noma, kar ka je ka bi wata hanya ka sami ko kai acaɓa ko kai taxi. Shi an tattara rayuwansa a waje ɗaya an aje shi. Shi yasa duk dazuzzukan nan sojoji sun koma noma su ma. Ko ba za ka zarge su ba, bai dace ba kwata-kwata. Amma ba za ka zarge shi ba don ya zai yi, ya zai rayu. Ka bashi abin da shi yasa sai ka riƙa yana ana nuno hotunan sojojinmu suna gasa masara, suna ci, suna kaza. To ka ba mutum bindiga da makamai masu girma irin waɗannan, sannan kuma ka bar shi da yunwa, sannan yana jin yunwa. Mun shirya gyara? To ba halin duk da ake ciki kenan. In ka je wajajen wurin 'yan sanda, dole sai wajen ya baka tausayi. Police stations da sauransu. Ka gani? Yanzu akwai abubuwan da ba za su iya faɗuwa ba. Ba za su faɗu ba kwata-kwata, amma ƙazantansu ya wuce. Na taɓa ji wani irin waɗanda ake ba jami'an tsaron nan suna faɗi har kayan da suke amfani, jami'an tsaron nasu suke amfani da su. Sai dai san da za su yi su sayo. Ba fa ina maganar riga ne da takalmi ba. To a ce lamari lalacewan shi ya kai wannan matsayin. Kuma dole, kamar yadda ka sani, dole wani ne ya kamata wannan abin, ko an cinye shi a wani waje ne, ko da kuwa an cinye a wajen misplacement na priorities ne, an dai cinye ne. Ko ga abin da ya kamata a yi, an ƙi yi, an je an yi wani abu daban. Shi yasa wato akwai wasu 'yan majalisar mu uku da kullum ina tunanin cewa waɗannan 'yan majalisar ya kamata ma musamman ma rubuta masu takarda na jinjina. Waɗannan matasan da aka ba su motoci suka ƙi karɓa. Ba ƙaramin abin sha'awa ba ne, kuma abin da ya kamata mu fara ɗabbaƙawa kenan a ƙasarmu. Saboda dalilinsu shine halin da wanda suke wakilta suke ciki. Ba su ga dalilin da za su ɗauki motar miliyan 150, 200 su shiga cikin kwanciyar hankali, fiye da miliyan 200, su shiga cikin kwanciyar hankali, talakawansu na halin da suke ciki ba. Saboda haka suka ƙi karɓa. Wannan abin sha'awa ne. Abin sha'awa ne kuma abin da ya dace da shugabanni ne. Abin da ya dace da shugabanni ne. Da Allah ku ƙyale ni, ni dai ba cikin ido zan sa ba. Abin da ya dace da shugabanni ne. To saboda haka gaskiya halin da muke ciki ɗin, lalacen abubuwan, kamar kuwa su asibitocin ne da muke magana, duk da akwai sakaci, duka wannan maganan baya nufin ina kore samuwan sakaci ɗin, amma abubuwan ka zo asibiti ka samar da abin da zai iya kula da marasu lafiya 50, shi kuma asibitin marasu lafiya 2,000 sun zo. Saboda haka dole likita ya private clinic, dole ya referring ɗin waɗansu zuwa Sannan kuma dole dole a sami matsaloli na me ake cewa highest bidder, wanda ya fi biya shi zai fi samun service, saboda wannan cunkoson da fin ƙarfin system ɗin da aka yi. To halin da ƙasar mu fa take ciki kenan, amma ana zuwa kuma ana kashe kuɗi a abubuwa da sai dai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, sai dai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Shi yasa gaskiya muke jinjina wa wasu, wato ba za mu iya faɗi ba ne don kar mu zama 'yan siyasa, amma akwai wasu 'yan siyasan da wato kamar gwamnoni da sauransu da suka yi ko suke yi, wanda sun cancanci jinjina gwargwado akan irin yadda suke gudanar da a wurin da Allah ya ɗaura masu amanan shi, ko suka yi a baya ko suke yi, wajen ganin cewa sun maida hankalinsu gaba ɗaya zuwa ga abin da al'umma ta fi buƙata. Muna da tahaddi mai girma, muna da tahaddi mai girma a wannan janibin. Ranka ya daɗe.
Akwai yunƙuri da ake yi ba za su dawo ba, za a hana su tikitin dawowa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yace wai da yake ba abin faɗi magana a tare da shi, ya ce a taimaki wannan 'yan majalisa guda uku da muka ambata. Akwai Bello El Rufa'i, akwai Shagaya, akwai ɗan gidan Alhaji Bello Halliru ɗansa ko? Su uku. Su nake nufi, su kake nufi kai ma? To ya ce a taimake su da addu'a saboda akwai yunkuri da ake yi kar su dawo saboda suna ɓata gari. Duka ukun nan, eh to sai ɗan gidan Alhaji Bello Halliru na san shi saboda mahaifin shi kullum a nan yake sallah. Yakan rako shi, amma ba abin da na haɗa da su dukansu ban sauran biyun ban taɓa ganin su ba. Amma lallai sun cancanci addu'a akan wannan abin da suka yi, kuma abin sha'awa su ne mafi yaranta a cikin majalisa. Wannan yana nufin cewa mustaqbal ana fata zai zama alkhairi. Mustaqbal idan za mu riƙa samun matasa suna irin wannan, to ana fata mustaqbal ɗin al'ummanmu, watan future ɗin al'ummanmu zai zama alkhairi. Kuma wannan alama ne cewa fa matasa ku miƙe, wallahi ku ƙwace ƙasa. Wallahi ina goyon bayan wannan campaign ɗin. Matasa ku miƙe, ni bana cikin matasa. Ko da ina ciki ba ni ba ɗan siyasa ba ne. Saboda haka in nayi wannan maganan ina yi da ƙannunmu ne, da ƙannunmu da ƴaƴanmu nake yi. Wallahi lokaci yayi da za su miƙe su karɓi in dai har za su riƙa nuna irin waɗannan sifofin. Kuma in ka lura waɗannan ukun da aka ambata abin sha'awa, ba wanda ya fito daga gidan yunwa, ba wanda ya fito daga cikin irin waɗannan communities ɗin da yake tausayi ya sa tausayinsu ya hana shi. In ka so za ka iya cewa dukansu ba wanda a al'adance ba irin motar da ya saba shiga ba kenan. Amma bai yadda a amfani da public fund a saya masa irin wannan motocin, alhali jama'an da yake wakilta suna halin da suke ciki.
Malam, abin da in suka yi karɓar motar kuma sai ya tafi gurin wa'insu.
To ai dai kai ka kare kanka. Kai ka kare kanka. Ya ce in suka ƙi karɓa kuɗin zai tafi wajen waɗansu, ba abin damuwa ba ne. Ba abin damuwa ba ne. Dama za ka yi iya ƙoƙarinka ne. Kai wajibinka kenan. Sai kuma daga baya mu fara ƙoƙarin kuma kare tafiyan shi wajen waɗansu ɗin. Ko? Amma dai mafi farkon wajibin da za mu yi shine mu ce mun ƙi ɗin. Da Allah wannan mu bar shi ya zama maganan gobe. Watan wajibin mun ƙi. Ko? Wajibin mun ƙi. Aƙalla ka ƙi. Ko? Menene ake cewa an gaya ma Ibrahim ibn Adham abinci yayi tsada, nama yayi tsada, ya ce rakhisuhu. Sallu ala nabiyil karim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin fil awwalin wa salli ala sayyidina Muhammadin fil akhirin wa salli ala sayyidina Muhammadin fil mala'il a'la ila yawmiddin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.